بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, ‘yan uwa masu albarka, barka saduwa a yammaci ta Alhamis daidai wannan lokaci don ci gaba kamar da aka saba cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, muna nan a cikin fasali na shida, al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Fasalin da ke magana da bayani dangane da hukuncin da abin da ba Allah ya saukar ba, hukuncin shi da kuma ababen da suke tare da shi. Mun ji bayanan da malam ya yi da dalilai da ya kawo daga nassoshin na shari'a, har inda ya kama nau'in nan jerin giyan ayoyi cikin Suratul Ma'ida, aya ta 44 da 45 da 47, wanda duk suke Ubangiji ta'ala yake tabbatar da cewa duk wanda ya hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba ya zama kafiri ko azzalimi, wani ayin ya ce fasiki. Mun ji bayanin malam da ya ce babu wajibi ne mutum ya hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin dukkan al'amuran da ya shafi bayi na ja'in ja ba a kan abin da ya shafi zantuttuka da kuma matsala ta ijtihadi tsakanin malamai. Idan wannan ya gabas, wannan ya gabas maso yamma, wannan ya gabas maso arewa su kudu, to duk sai su koma zuwa ga sai a tattara maganarsu a ɗora su a ma'auni na shari'a, sai wazan wanda ya dace da daidai sai a karɓa, wanda kuma yin ijtihadi ya kuskure sai ya mishi addu'a ƙyale shi. Ya koro zance har ya zo faɗin shi ta'ala a cikin suratul baqara, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Wannan aya ce wanda take tabbatar cewa musulunci gaba ɗaya ce babu ta gefe. Kenan ita musulunci gaba ɗaya ce babu gefe, ba za ka ce ka yi imani da wani sashi ba ka kafarce ba wani sashi. Kakaf abin da musulunci ya zo da shi runguma za ka yi. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Allah yake zargi Yahudawa ko Ahlul kitabi kasancewansu suna imani da wani sashen littafi su kafirce mu wani sashi. Ta'ala ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Shin yanzu kuna imani da wani sashi ne na littafi ku kafirce mu wani sashi? Ta'ala ya ce babu sakamako da ya dace da waɗannan masu irin wannan ɗabi'u face mai kunyata a cikin rayuwarsu na duniya. Ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya tattara su, a auna su, a jefa su zuwa wata matsananciyar azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Malam dai ya koro mana bayanai akan haka. Ko na ji za mu tashi shafi na 47 ne, ranar da muka yi baka zo ba, satin da ya wuce wancan ko mun yi wa kadhalika yajibu alal ittiba'il mazahib ko dake cin za mu tashi faɗin shi wa nafayil imanu amman lam yahkum, shafi na 47 fakara ta biyu, kuma can ɗaya fallan pejin can da bakwai. Wai wa nafayil iman a na'am na'am wancan satin ayi wancan kafin wancan baka zo ba. Yawa, to ai mun yi mun kawo nan muka tike fa man yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa ko eh.
Ya ce a ƙarƙashin faɗin shi, wa qad umiru an yakfuru bihi, ko alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Allah ya ce la'annal kufr bi taghut rukunut tauhid, saboda kafirce ma taghut rukuni ne cikin rukunan tauhidi, saboda tauhidi rukuni ne guda biyu, annafai wal isbat, ko kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fa man yakfur bi taghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwatil wuska. Duk wanda ya kafirce ma taghut ya imani da Allah, hakika yayi riko da igiya amintacciya. Malai ya ce wa zalika anna tahakkum ila taghut imanin bihi, dan kai hukunci zuwa ga tagutu ai imani ne da shi. Duk wanda bai imani da shi ba kaga ba zai kai masa hukunci ba. Malam ya ce wa nafil imani amman lam yahkum bima anzalallah, to kore imani da Ubangiji ta'ala yayi ga duk wanda ya kai hukunci ko yayi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, ya dullu ala anna tahkimu shar'illah, yana nuni akan cewa hukuntar da shari'an Allah madaukakin sarki akan dukkan abin da ya shafi al'amari na al'amura na bayi, akan abin da ya shafi addini da abin da ya shafi mu'amala da dukkan abin da ya shafi rayuwansu. To malam ya ce imanin wa aqidatun wa ibadatan lillahi, abu ne wanda yake tabbatar da, abu ne wanda yake nusar da, yake tabbatar da cewa wanda ya haka ya zama mai imani. Kenan yin hakan alama ce ta imani. Ka kai hukunci zuwa ga Qur'ani da hadisin Annabi sallam alama ce ta kai mumini ne, alama ce ta imani, alama ce cewa ɓangaren aƙida, ƙudurinka tsakaninka da Ubangiji ƙudiri ce tabbatacciya lafiyayya, wadda kake da tabbaci cewa babu wani abin da zaka hukunta a rayuwanka ya zama ka samu maslaha da cikakken amfani face Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zan baka da zaɓi sai shi. Dukkan wani hukunci zuciyarka tana tabbatarwa ta cewa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba in ba hukuncin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka lura da kyau, dukkan akwai hukunce-hukunce da aka zo aka tsara ƙarƙashin constitution. Akwai wanda zai ce a yi kisa, akwai wanda zai ce a yi kaza, akwai wanda zai ce a yi kaza, ko ba haka ba ne? Akwai wanda zai ce a yi tara, a yi kaza, a yi kaza, wanda ya satin kaza a yi taron kaza, haka duk. Ba maganan yanke hannu, ba maganan kaza, ba maganan kaza, ba maganan kaza. Sai ya zama hatta waɗanda suke zartar da hukuncin kisa misali, a ƙa'ida ta hukunce-hukunce irin nasu na Turawa, za ka ga ai suna yi ne ba don wai suna koyi ko suna bin abin da Allah ne ya saukar ba ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta ba. Wannan suna ganin su tsarinsu ne kawai ya ba da daman ai haka. Shi yasa wani sai a yi mishi alluran guba, wani a yi mishi mene, a harbe shi da bindiga da sauransu ko. To duk wa'annan tsarin tunda ba an yi akan tafarki ba ne, akan abin da ya shafi ka'ida ta musulunci ba, da dukkan wani hukunce-hukunce da za a rinka hukuntawa akan dukkan wasu laifuffuka, sai kaga maimakon laifuffukan su ragu sai su rinka karuwa, maimakon laifukan su ragu sai su rinka karuwa. Saboda haka idan ba an dawo kan turba ta musulunci ba ne aka tsara dukkan wasu dokoki, to shine kaɗai sai kaga laifukan suna sauka. Saboda Ubangiji ta'ala da ya halicci ɗan adam, shi ya san abin da zai zama daidai gare shi. To saboda haka sai ya samar da wa'annan dokoki da hukunce-hukunce, wadda idan muka hau kai muka zauna, to shikenan sai Allah maɗaukacin sarki sai ya gyara ya daidaita mana al'amuranmu. Shi yasa sai ka ga ƙasashen da musamman Saudiya da take ɗabbakar da shari'ar musulunci, sai ka ga laifuffuka da ta'addanci ya yi ƙaranci da yawa da yawa da yawa sosai. Yanzu in ka tattara dukkan waɗanda ake zartar musu da hukuncin kisa a shekara guda a Saudiya, bai kai yanayin adadin waɗanda suke ake kashe su a Amerika a wata ɗaya ba. Adadin duk wanda za a ce an tattaro su kakaf a ce an zartar musu da hukuncin kisa. To in ka tattara adadin waɗanda ake kashe su a Amerika a wata guda, wannan na shekaran bai kai shi ba. To kaga wannan yana nuni akan me? Akan tsaye da shari'a shi ke sa kowa ya zauna lafiya.
Tafiya akan shari'a shi ke daidaita al'amura. Malam yake cewa wa ibadatu lillahi, kuma yin haka bauta ne ga Allah madaukakin sarki. Sai ka ɗauki cewa kamar yadda zaka zo kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin haji, to idan matsala ya samu na rikita rikita a ce Alkur'ani da sunnan Annabi ya maka hukunci, to yin haka bauta ne kenan, har lada ma zaka samu. Dan in ka ki yadda za mutum zai zamu zunubi. Haka nan in kuma ya ƙudurta cewa in ya ƙi yadda cewa an ya ƙi yadda a mishi hukunci da Alƙur'anin, amma ya san shine daidai, shine gaskiya, bijirewa ya, to kaga wannan ya zama mai sabo, Allah zai mishi azaba. A daidai lokacin da kuma ya ƙudurta cewa yin hukunci da abin da ba Alƙur'ani ba shi yafi daidai, yafi dacewa, to daga nan kuma ya fita musulunci kenan. Wayannan matsalolin suna nan a bai da duk wanda wani abu ta same shi, maimakon ya yadda a kai zuwa ga Ƙur'ani da hadisi, ya ce a'a, ai wannan kila tsohon wannan ƙauyanci ne, ko kuma wannan bai dace da shi ba, bai dace da zamani ba, bai dace da yanayin da ake ciki ba, ana digital era ne, an ci gaba, wancan abin ai tsohon zamani ne, yanzu ana sabon zamani, ana sabon ƙarni. Saboda haka duk wa'incan hukunce-hukuncen ai fakin gefe da su. Wajibi ne ka fahimci cewa dukkan wani abin da za ka yi yanke hukunci da shi na shari'a, to wannan kana bauta ma Allah ne, saboda Ubangiji ya umarni ai haka. An gane, shi yasa ya ce wa ibadatu lillahi yajibu an yadina bihal muslim, wanda ya zama wajibi mutum ya bauta ma Allah madaukakin sarki da shi, ya zama na yana yin addini ne a lokacin da yake yanke hukunci da Alkur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma ya zama shi ma yana yin addini ne, yana bauta ma Allah ne a lokacin da matsala ta samu tsakaninku, kuka ce ina ne maslaha a cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ce fala yuhakamu shar'allahi min ajalin anna tahkimuhu aslaha lin-nasi wa adbata lil amni faqat. Yace saboda ka kar ka kuskura ka ce zaka ce ai hukunci da shari'an Allah madaukakin sarki saboda kawai shine hukunci mafi dacewa ga mutane, kuma shine tsari da zai tabbatar da zaman lafiya kawai, ba tare da kana tunanin kuma bauta ma Allah ne yin hakan ba. An gane, kamar misali mutum in ya shiga cikin jidali sai ya dawo masallaci ya zo wurin Ubangiji, ko yana tunanin nan ne zai zo ya kwafu ya miƙa ma Allah bukatun shi, Allah ya biya mishi. Baya tunanin cewa abin nan da yake kuma bauta ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A daidai lokacin da yake Allah zai ba shi lada kuma ya biya mishi buƙata. A'a, sai ya zama shi dawowa da ya dawo ya hau kan turba yana yi ne kawai saboda bukatun shi na duniya su biya. Ya san ba inda zai je ya samu bukatun shi sai nan, saboda haka zai yi ne saboda bukatun shi biya. Ba yana yi ba ne a tunanin yana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. An gane Hausan? Kamar misali mutum ya je tafi Saudiya ya ce za shi aikin hajji, amma za shi ne don me? Don wasu bukatun shi na duniya, don ya je kasuwanci ko don ya je ya samu kuɗi inda ake ba da zakka, ya san inda ake zama, ake karɓan daloli da riyal, zai je yin dan haka ne, amma baya tunanin kawai cewa bautan Allah Maɗaukakin sarki ce yi. To kaga wannan zai je ya abu ne don me? Don buƙatuwarsa, maslaharsa da yake buƙata ba zai samu ba sai ya je misali. Saboda haka idan kana da wata rigima tsakaninka da wani kuma kana tunanin cewa Ƙur'ani zai goyi bayanka kawai saboda maslahar ka ta biya, sai ka ce Ƙur'ani da hadisi ya hukunta ku don buƙatar ka ta biya kawai, ba wai yin hakan bauta ne ga Allah Maɗaukakin sarki ba, shi ma wannan kuskure ne. A'a, ai za mu je ne abin da Allah ya ce mu yi kenan. Ni ke da gaskiya ko ba ni ke da gaskiya ba, buƙata na za ta biya ko ba bukatan za ta biya a kaina ba, to shikenan mun zo Allah Maɗaukakin sarki ya mana hukunci da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To a matsayin me? A matsayin yanzu muna bin umarni ne, a matsayin nan ibada muke, muna bautan Allah ne da bin wannan umarni din. Ni ne zan nasara ko shi ne zan nasara, duk ɗaya ne a gurinka. Amma sai kaga a daidai wannan gabar idan mutum ya ga zai kore sha da ƙarari sai ya ce Ƙur'ani da hadisi. Misali, matan shi ta haihu, ko ya saba kira suna, a sai goro a raba, a yi waye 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 waye, a tara mata, a yi biki, a Dafa shinkafa misali, ko Ahlus sunna suka ce biɗa ne misali. Ko shikenan, shi kuma da yazo sai ga duniya ta mai kullum demon minti, ta ɗora sama ta ɗora ƙasa. Ya labarin suna, ya la an siyo gore, ya ce ba a siyo ba. To ya labarin taron mata, ya ce a ai ba wannan maganan, mu bana yau za mu ɗana izala ne. Kaga ya ƙi yin biɗa saboda me? Saboda wata maslahar shi ce ta kai shi. Shi ne ce saboda maslahar shi ce kai shi, ba wai saboda yi ma Allah da manzan Allah biyayya ba, ba dan Allah ba. An gane? Kaga bai kawo kanshi cikin sunna ba saboda me? Sai me? Sai saboda wata buƙatuwa ta shi, saboda wata maslaha da zai ci kuma ta yi. Amma yawwa, da zai samu yanda yake kuma shikenan sai a yi hadda har sai an koma. To misali ne wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka a takeice dukkan wani umarni da Allah madaukakin sarki yayi, musamman akan gabar da malai yake mana magana akan hukuntar da shari'a Allah madaukakin sarki ko a sanya shari'ar Allah ya mana hukunci, to za mu yi ne a matsayin bauta ga Allah madaukakin sarki. Sawa'un wannan hukunci zai favorin ɗinmu ko ba zai yi ba. Malam ya ce fa inna ba'dun nas, domin wasu daga cikin mutane yartakizu ala hadha aljanib wa yansa janibul awwal, suna tsayuwa ne su kafi akan wannan janibin kawai. Saboda ka yin hukunci da Qur'ani ko hadisi ko shari'an Allah madaukakin sarki da manzo sallam kawai shi ke samar da aminci da natsuwa, amma ba sa yin haka a matsayin bauta ga Allah madaukakin sarki, shine su manta da janibin farko. Wallahu subhanahu qad aba ala man yahkumu shar'a Allahi li ajali maslahati nafsihi. Ubangiji ta'ala ya aibata duk wanda yayi suka, ya zargi duk wanda yake hukunta shari'an Allah madaukakin sarki dan maslahar kansa, min duni ta'abbudillahi ta'ala, ba tare da wai yana bauta ma Allah ne madaukakin sarki akan haka ba. Yanzu misali kana da buƙata a gurin Allah madaukakin sarki, kana da wata bukatuwa, sai ka zo ka tashi can tsakiyar dare, in ka zo ka dinga ma Allah kirari, ka yi sallah, ka yi kaza, duk a lokacin kawai kai kana yi ne kawai don Allah ya biya maka buƙata kaɗai. Kawai kai tunaninka kawai ka zo ne don Allah ya biya maka buƙata, amma ba ka tunanin wani lada da biyayya ne kake ga Allah maɗaukacin sarki. Kai kana yi ne kawai Allah ya baka abin da kake so. In ya baka abin da kake so shikenan ka tafi abinka. Rabbana atina fid dunya hasanatan kenan wa ma hum fil akhirati min khalaq. Faɗi tashin shi ya bi samu biyan bukatun shi a duniya, amma ɓangaren kuma mutum ba ruwan shi da wannan. To ba a yin haka, ba a yin haka. Duk wani abin da za ka yi a duniya to akwai bukatan ikhlasi. Duk wani bautan da za ka yi akwai abin da bukatan ikhlasi, kai dan Allah, kai a matsayin bauta ma Allah ne madaukakin sarki kake. Saboda ka Allah ya ce a yi sai ka yi a matsayin ibada gare shi. Ko za ka samu ta goma shi ko ba za ka samu ta goma shi ba, duk ibada ne gare shi. Saboda haka wannan shine dalili, wannan shine abin da ya kamata mutum ya tsaye a kai. To Allah madaukakin sarki ya aibanta waɗanda suke yin hukunci da shari'ar Allah madaukakin sarki dan biyan buƙatansu ba tare da sun yi haka da nufin bauta ga Allah madaukakin sarki ba. Kenan sunan idan buƙatansu ba za ta biya ba, ba za su je ba. Idan buƙatarsu ba za ta biya ba, ba za su ce a musu hukunci da Ƙur'ani ko shari'ar Allah ba. Amma in buƙatarsu za ta biya sai su je dan buƙatar nasu ta biya ta wannan yanayin. Faqala subhanahu, Ubangiji ta'ala yana cewa wa idza da'u ila Allahi wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li yahkuma bainahum, yayi hukunci tsakaninsu. Idan aka kira su akan rigima da ta taburza da ke tsakaninsu, aka ce to a koma zuwa ga Allah da manzansa, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wasu yanki, wasu rukuni daga cikinsu sun bijire, sun kauda kai, sun gudu, sun ƙi yarda da abin da ake kiransu zuwa gare shi. Me yasa? Saboda tunanin da suke da shi, idan an je buƙatarsu ba za ta biya ba. Idan sun yarda Allah ya hukunta su, Allah ya musu hukunci, manzo Allah ya musu hukunci, kenan In sun yadda a yi musu hukunci da shari'ar Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to buƙatar su ba za ta biya ba. Saboda haka zai su musu su ce su a ba su yadda ba, ya za a ce an yi haka? Wa in yakun lahum lakum alhaq, Ubangiji ta ce idan ya kasance suna da wani haƙƙi, su ne in an yi hukuncin za su biya buƙatar su zai biya. Idan aka je aka ce Ƙur'ani da hadisi su yi hukunci, su za su fa'idantu, to shikenan ya atu ilaihi muz'inin, za su zo zuwa gare shi, suka ce muz'inin khadi'in, masu kaskantar da kai, masu sau da kai, za su zo kansu ƙasa cikin ladabi ai musu hukunci, Allah da manzon Allah ya hukunta su. Wasu malamai suka ce musri'in, da gaugawa, da gaugawa za su zo musri'in, babu jan kafa, da gaugawa za su ce ai mu je Allah ya mana hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda sun san in an yi hukuncin za su samu fa'idan, za su biya bukatun su zai biya. Amma a wancan gaban da suka zan idan ba a yi, in an musu hukunci da shari'a bukatun su ba za ta biya ba, a'a, ba za su yi wannan ba. Malamai suna cewa dalilai da yawa suka ambata wurin wannan ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa, yake faɗi wanda muka karanta. Wasu kace matsala ce faru tsakanin wani munafiki da wani bayahudi, wasu kace tsakanin wani munafiki da wanda tsakanin wani da munafiki ko bayahudi da Ali bin Abi Talib da sauransu. To an kawo dalilai da yawa dai. Matsala ce dai ya faru tsakanin mutane, ɗaya mai imani, ɗaya wanda yake mara imani ko munafiki. Idan aka je aka yi hukunci da Qur'ani, Allah ya yi hukunci, to shikenan bukatunsa ba za ta biya ba. Saboda ka shi yasa sai kaga fariqun idza fariqun minhum mu'ridun, sai su bijire su ce ba su yadda aje Allah da manzon Allah ya musu hukunci ba. Amma in sun san Allah da manzon Allah suka yi hukunci, su za su fa'idanta, shikenan da gudu za su ce a tafi nan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fahum la yahtamuna illa bima yahawuna, saboda su ba su ɗaukan komai da muhimmanci face abin da zuciyarsu take so. Kenan ba sa kallon maganar Allah ne ko shari'a Allah ne ko shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam su mai da shi ɗauke shi na da muhimmanci a gurinsu face abin da ransu take buƙata. Wa ma khalafa hawahum, duk abin da ya saba ma ransu, ko da Allah ne ya faɗa ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, a'radu anhu, sai su bijire, sai su tawaye, su kauda kai, sai su kiyarda, su ki sallamawa. Li'annahum, me yasa? Saboda su la yata'abbaduna lillahi bitahakumi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwata kwata ba sa bauta ma Allah madaukakin sarki ta hanyar kai hukunci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka su ba sa tunanin bauta ma Allah suke kawai, in ne inda tafi mai taushi kawai a bita da jima. Saboda haka kawai inda yamu inda baki karkata nan yamu zai zuba ko. Saboda haka inda yafi sauƙi sauƙi nan za su bi kawai, ba ruwansu da cewa a'a ai shari'a ta ce kaza mu yi dan Ubangiji ta Allah ya yarda da mu, ba ruwansu da wannan. Yanzu kaga shi kare garke ko na Zamfaran nan lokacin da aka yi shari'a zamanin Yarima, ai kaga ya huta ko na kama shi na satan awaki ne ko da mene ko da shanu ne ko me abin da ya kama da haka, aka zartar mai da hukuncin yanke hannu. Ba irin tayin da munafukan duniya ba su yi mishi ba akan cewa kai yadda da ƙungiyoyin da suke cewa na kare haƙƙin ɗan adam, kai yadda a yanke mishi hannu. Ya ce shi kuma tun da dai an kama shi, an shari'ar musulunci ta zartar da hukunci, abinda Allah ya faɗa kenan, abinda shari'ar manzon Allah madaukakin sarki ya faɗa kenan, shi ya sallama a yanke hannun. Aka yi mai tayin har da gida da kuɗi, ya ce duk baya so. Haka aka yanke hannun. Shine na farko da aka yanke mishi hannu a Najeriya. Saboda me? Saboda zargin sata. Kuma daga nan ya bar sata. Allah ya saka mai Yarima da alheri ya yi man bakura. Abinda duk aka ruɗe shi da shi ɗin can, aka ce za a yi mishi, ya bijire, ya kafirce ma Allah, ya ce bai yadda ba, sam ya tsaya yana musuluncin nan zai yi. Ya yi mishi gidan, ya ba shi kuɗi kuma. Shi kenan, shi ma ya shigo gari.
To kaga yanzu ku bani labarin wancan nan matan. Me sunanta? Na'am? Wanda ta bijire. Ku tuna mun sunanta. Eh? Akwai matan da ta bijire ita, da aka kama ta da laifin zina. Na manta sunanta ne. Suka ɗauke ta suka kai ta Italy. Suka kai ta Vatican. Na manta sunanta. Safiya, ba Safiya ne ko menene sunanta? Haka aka yi ita. Aka ɗaukan mata lauyoyi, ta ce ba ta yadda ba. Aka yi smuggling ɗinta aka fita da ita. Ƙiri-ƙiri. Yanzu tana can Rome. To tana nan har a matsayin musulma yanzu kake tunani ko ya ne uhu. Ta dawo? To, Allah dai shi kyauta. To haka suke. Da sunan a kare haƙƙin ɗan adam. To haka suke zuwa su hure mutane kunni. Su ƙi yadda su tsayu akan bautan Allah maɗaukacin sarki. Duk wayannan ƙa'idojin da dokokin da hukunce-hukuncen inda za a tsayi akan su, to da ta'addanci yayi sauƙi, da 'yan ta'adda sun ragu. Amma saboda rashin hukunta hukuncin Allah maɗaukacin sarki da manzon Allah sallam, shi yasa duk wani hukunci da za a kawo, duk wasu dokoki da za a kawo masu tsauri, wallahi zaka ga duk za a gama ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya tsare mu. Malam ya ce hukum man hakama bi ghairi ma anzalallah. Hukuncin wanda ya hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. Yace qala Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, suratul Ma'ida aya ta 44, wa man lam yahkum bi kunun tsamiya ne sai ya zo ya sha. An gane? To kaga hukuncin su ba ɗaya ba. Hukuncin su ba ɗaya ba. Saboda haka ashe kenan hukunci na tabbata ne a yanayin yadda aka samu mutum ko yanayin abin da ke cikin zuciyar bawa. Shi yasa malam yayi mana wannan tafsili guda biyu, wanda na uku ma yana ciki yana zuwa. Malam yake cewa wadalika bi hasbil halil Hakim. Wayannan bambance bambancen guda biyu kasance kafirci ne babba ko ƙarami, dace da yanayin mai hukuncin. Fa innahu in a'ini itaqada anna al-hukmu bima anzala Allah ghairu wajibin. Idan ya kudurta cewa hukunci da abin da Allah ya saukar, hukunci da abin da Allah ya saukar ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, wa annahu muhayyirun fihi, yana da zabi, yana da shakka da kokonto, aw istihana bi hukumin lahi, ko kuma yayi rukun sakainan kashi da hukuncin Allah madaukakin sarki, yayi mishi rukun sakainan kashi, ya ɗauke shi bai da wani muhimmanci, wa ataqada anna ghayruhu min alqawani wan nazamul wada'iyyati ahsana minhu, ya kudurta cewa dukkan wasu ƙa'idoji da dokoki da mutane suke tsarawa shi yafi kyau, yafi dacewa da hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa annahu la yaslihu li hadha zaman, kuma babu wani abin da ya dace da wannan zamani na hukunci, au arada, kuma wa annahu la yaslihu li hadha zaman, kuma cewa shari'ar Allah madaukakin sarki bai dace da wannan zamanin ba. Ana zamani ne na globalization, ana era ne na technology, ana menene, ana karni ne na 21 ko karni na 24 ko da biyar, karni na 24 ko ana karni na 24. Saboda haka ana digital era ne, saboda haka duk wa'incan hukunce-hukuncen bai dace a yanzu ba. Saboda haka ai wannan an fito an bar a wannan ya zama ƙauyanci, ya zama old fashion. Yanzu an waye an ci gaba. Saboda haka bai kamata a rinka komawa baya ba. Ko to baicin shi Qur'ani kowane zamani zamanin shi ne, shi shari'ar Allah kowane zamani zamanin shi ne. Saboda mutanen dai su ne ɗin dai, ko mutanen dai su ne ɗin dai, bayan Allah nan suna nan a matsayin haka. Allah nan dai halice su, ya san abin da ya fi dacewa da su, sai ya musu wannan dokokin. Shi yasa dukkan wani hukunci, dukkan wani aya in ka ɗauko ta sai ka ga ta dace da zamanin da ake. Amma in suka sa san rai, shedan ya shiga gaba suka bi shi, ya buga ganga suka taka rawa, shikenan. Ko yauwa, sai ka ji mutum ƙiri-ƙiri ya ce ku ban mu mu cashe daga duniya sai Kaduna. Haka ba ne? Shedan ya riga ya kamo kan To saboda haka sai su rinka cewa ai shari'ar musulunci bai dace da wannan zamanin ba. Aw arada bi hukumin bil hukmi bi ghairi ma anzalallah istirda al kuffar, ko kuma yayi nufin cewa hukunci da constitution ya nufi yin wannan hukunci ne dan ya yarda da kafirai wal munafiqina da munafikai. Saboda haka shi yana ganin cewa tsarin dokokin shari'a na musulunci bai dace ba, ai in yi haka zai saba ma kafiran duniya, zai saba ma tsinannin duniya, zai za a sa za su zai sa ya rinka mai kallon ba ƙauye ba gidaje da sauransu, ba zai dadada musu ba, zai ɓata musu rai. To bari ya bi wannan tsarin dan me? Dan ya dadada musu, kar ya ɓata musu rai. Saboda ka sai ya zo ya rinka yin hukunci da abin da Allah ya saukar ba abin da Allah ya saukar ba, dan ya yarda da kafirin duniya ko ya yarda da munafukai. Malai ya ce ta hada kufrul akbar. To duk wanda ya wannan kafirci ne babba, saboda ya mai da su iyayen shi, ya mai da su kai allolin shi kenan. Saboda yana musu biyayya ne dan me? Dan kasa saba mishi. Yayi shirkul mene? Shirkul ta'a da shirkul khawf da shirkul makhabba, kusan duk ya hada. Saboda wanda kake son shi ba za ka saba mishi ba, wanda ba za ka saba mishi ba kana son shi, wanda kai mishi biyayya kuma haka ne. Saboda haka shi yasa wannan Samowa deal din da aka sa ma hannu, Samowa deal, Samowa deal da aka sa ma hannu, duk wanda ya wartaba wannan hannun ya yarda. Na'am, duk wanda ya rattaba hannu akai ya yarda, saboda ya saba ma Qur'ani kai tsaye, ya saba hadisi kai tsaye. Allah ya tsare mu. Ba da yamun ba kuma ana cewa 'yan majalisar tarayya sun rubutu sun ce ba su yadda ba. To ba saboda haka sun tirsasa ƙasashen Afirka musamman akan su yadda da wannan auren su. Sun tirsasa su. Shi yasa akwai wata irin masara da sauran iruruwa da aka kawo mutane an ta jan hankalinsu. To ko baka yadda ba dai kakka zurma kafa. Za ka shuka za ta baka yabanya ninki ba ninki, kuma ƙasar in ka shuka kuma ita irin ba a transplanting ɗinta. In ka shuka sai dai ka sake samu wani sabon iri ka sake shuka, ba za ka shuka ka cire iri daga ci ka shuka ba, amma za ta baka multiple na yabanya sosai. Kuma an ce ita karan kanta masaran akwai sau da sauran irin akwai ƙwayoyin, akwai illoli wurin cin su, abin da shafi lafiya da sauransu. Duk an yi bayani, wasu yi bayani a Facebook, a WhatsApp da sauransu da sauransu. Ana ja hankalin mutane su boycotting ɗin shi. Na ƙasar noman kuma in ka shuka ta dole sai irinta. In kana so ka shuka wani hatsi, wani iri ya tsara sai ya shekara 20. To idan aka yadda aka fara suka ce sun riƙe irinsu bayan mun kashe namu ba za su kawo mana iri ba sai an yadda za a yi kaza, za a yi kaza, kaza ka iya. Yanzu ba bashi ne aka ci ba, ba bashinsu ne aka ci ba, aka ci, aka kawo ƙa'idoji da ake mutane matsan kulkul ba.
Da ana ta cin kuɗin.
Na'am.
Da yana ci karɓo kuɗin ana ganin kawai an ci banza.
Eh, an ci banza. Amma yanzu to da aka tashi matsan kulkuli,
Har ma muna cewa an so a kwashe mu a kai mu a biya da mu. To sai ga shi ba kai mu muna nan a Najeriya amma jikin mu na.
yawwa, ƙwarai da gaske haka za ka je. Ai in za a ci bashi a yi mana aiki to a kwashe mu a kai a biya da mu. To gashi ba a je ko ina ba da aka fara matsan kulkuli yanzu wa ke ji a jikin shi?
Kowa na ji.
Ana ji a jikin shi. Wallahi komin kuɗinka in ka shiga kasuwa sai ranka ya ɓaci.
To ta ina ka samu kuɗin ma?
A'a misali, a'a mu ɗauka ɗin, mu ɗauka akwai.
A'a, sai dai in 'yan siyasa na can sama, amma ɗan kasuwa yau.
Eh, haka eh.
Yanzu kasuwan ana yi ana asara.
Ana yi ana asara ne.
Kuɗi ake ci yanzu a kasuwa.
Haka yake. Wallahi.
Inda ma ana ci ana mana aiki ne ai da sauƙi.
To, yanzu shi yasa yanzu baka ga mutane sun haukace ba. Kowa ya fito neman takara yake yi. Baka gani ba? Kowa yana ganin wani yana ɗan majalisa ne ya saki ya zo yana neman takarar ciyaman. Saboda me? Akwai full autonomy.
Grant ɗin shi zai zuwa kai tsaye zuwa lalitan shi. Kansila, yadda ake cewa akwai constitutional allowance ko miliyan 7 duk wata, haka ake cewa. To yanzu duk idan kowa ya rufe, kowa nema yake yi. Yanzu kuma an zo an fara primary election, wasu da ake ce musu delegate su ne tsinannun farko. Billahi lazi, a siyasar Najeriya su ne tsinannun farko, kuma su ne matsalan siyasar Najeriya. Wallahi su ne hummul ab, su ne matsalar kashi 77 cikin 100 su ne matsalar da muke ciki, su ne. Saboda su suke zuwa wai da sunan su ne amintattu, wakilan al'umma, su zaɓo ma al'umma shugabanni. Da wani ma'auni suke awo? Duk ma'aunin da malamai suka ba da ba da shi suke awo ba. Suna awo ne da aljihunsu. Su karɓa 100,000 a gurin wannan, wannan ya ba da 150, ya fi badawa, su karɓa su je su sama mai 150. Idan aka je aka yi convention ne ake cewa ko mene ne, aka je aka yi taron tsaye da ɗan takara, ba da kuɗaɗe suke dawowa ba?
Da haya bidan.
Na'am?
Da haya bidan.
Eh, to haka. Ai kuɗaɗe suke dawowa da shi, kuma duk an sani. Lokacin da aka yi Abuja da aka akwai yan majalis, akwai wanda suka zo, wasu sun ce an sun dawo da miliyan 7, wani da ya zo har ya sai mota. Haka duk gashi nan zaka dinga ji kala kala, duk abin da ake kenan. To su ne za su je su zaɓo maka ɗan takara a kowane jam'iyya, duka jam'iyyun duka haka suke yi. Akwai wanda aka ba mu labari, ake ba labari, su 'yan siyasan suke faɗe muke ji. A gida aka sa su aka kulle, sun karɓi 200,000 biyu, aka ce to za a ba su, amma ba a so su je ko ina, an hana su access da wani ɗan takara. Amma ɗaya daga cikinsu ya ji wani ya ce zai ba da 300, katanga ya kama ya haura, ya je karɓi 300, ya haɗa 200, nawa kenan? Rabin miliyan. Ba wannan takarar da aka yi aka ce wani ɗan takarar da ya ba da kuɗin ya ɗibi 'yan tajira na yana bin delegate ɗin gida-gida, ana musu rashin mutunci ba, yana ko su dawo mai da kuɗin shi ba. A jihar nan ba an yi haka ba? An yi. Wani ɗan takarar da ya faɗi, 'yan tajira na ya ɗiba ya bi su gida-gida. Ko ba ku ji labari ba? Da an ji. To su ne tsinannun farko. Wallahi ba yanda za a yi shugabanni su shiga wuta, wa'innan su shiga aljanna.
Ai ba su yi ba.
Ba zai yiwu ba. In har shugabannin da suka kasa sauke nauyinsu sun shiga wuta, billahi lazi tare za su shiga. Na rantse muku da Allah kuwa. Saboda su ne Ummul aba'is. Yanzu ga yanan sun je shek wani ma da ya zo ranar izit ran yaushe ne da aka yi na wata jam'iyya, suka ce su an ce ne kawai su layi, in ma ba aka yi rubuta sunan ba sai a karɓa a rubuta a baka 2,000 biyu. Ejet ɗin za su zaɓi kansila 2,000. Kuma ya zo har yana ba da labari a dandali, ai wallahi an bani na karɓa. Aka kalle shi ya karɓa, ya ce eh to ya karɓa. Wai yana ganin to ko bai karɓa ba ai to ya zai yi. To ka haƙura da yunwan kwana ɗaya, ka haƙura da ƙoshin kwana ɗaya, ka ji yunwa don kwana 1,100 da nawa? 1,200, 1,100 da nawa? Da 99. Shekara 4 ko? To ka haƙura da yawan kwana ɗaya. Ke kai mai jefa ƙuri'a, kai ma ka haƙura da wannan yunwan, ka daure da yunwan kwana ɗaya saboda yunwan, saboda ƙoshin wa'innan kwanakin. In ba mun zo mun canza lissafin ba sai a hankali. To gashi sun fara saƙa da baƙin zare. Gwamnatin tafi kusa da mu, ciyama ne da me da kansila ko? Wata jam'iyyar ma fom ɗaya ta fitar tal aka ba wadda ake so. Kenan komin cancantanka ba ka da asas da fom ɗin. Sun riga sun naɗa wadda suke so su naɗa. Haka ake siyasar demokaradiyya ƙiri-ƙiri, kuma ba kunya ba tsoro, ana kallo. Ana kallo haka ne ƙarfa-ƙarfa fa kenan.
Ai ba su yi mun karfa karfan ba.
Na?
Ba ka sun karfa karfan ba.
Eh.
Za ku yi zaɓe. 2,000 da taliya guda huɗu, shinkafa mudu.
Ai ma ka cika.
Haka za su bayar.
Ka cika ai. Dubu nawa?
2,000 Taliya guda huɗu.
Da taliya? Taliya huɗu.
Da shinkafa mudu huɗu.
Mudu. Mudu huɗu.
Eh, kuma mata za su ba.
Mata za a ba.
Wanda ba su ba kai namiji.
So ka gani? Saboda ita mace dama ga ta nan ne.
Wadda ba a mata saiti ba.
Sun gane.
Allah sa su ma su gane. A'a, ban gane sun gane ba, wallahi wasu ba su gane ba. Ka tattara kai analysis, mutanen Najeriya, mutane nawa suke da focus?
Suke da
Focus, suke da hangen nesa, mutane nawa ne suke da wayewa? Mutane nawa ne? Ka samun 100 mutane za ka cire.
Ba abin da zai baka shi ne kenan ma.
Na'am.
Sai ka ga wanda kake ganin ai yana da wayewan, sai ga ashe mugun gida ne, bai da wancan, bai da katin zaɓe.
Shine kuma ba ya fi kowanne zama.
Caji a caji a caji ya ga kawai ga ai bai da katin Kawai ka ga ɓata wa kanka lokaci.
Bai da katin zaɓe. To kuma in baka da katin zaɓe ai to ka zama shirme, baka da amfani kenan.
Shirme bai da
In baka yi katin zaɓe ba, dama ka taimaka ma azzalumai ne ai. Yanzu dan girman Allah ka kalle yadda suka hana mata zaman aure, zaman gida, ake fito da su kowane lokaci, ai dinji can, ai gungu can, aje can, ana mai sunan shi, screening ne ko ake cewa menene, ana buɗe account ko ana cike form. Ka kalle yadda suke mana da sunan palliative, an yi sun fi 10, wanne ta tabbata? Ana jan mutane, ana sa musu rai, ana yaudaransu, an ƙaƙaba talauci ma mutane, ana amfani da wannan, ana jan su, ana sa musu rai, ana sa musu rai, ana sa musu rai. Har yanzu ba haka ake. Kullum ana cewa ai za a yi ne a yi haƙuri, an kusa zuwa, za a yi ne a yi haƙuri, an kusa zuwa. Saboda haka haka za a zo a sake daɓawa. Allah ya kawo mana fita, mu samu wurin kwana.
An sabuwar designer.
Eh.
Malam, ina da tambaya.
To, saboda haka mu tsaya a nan inda malam yake cewa wa annahu la yasluhu li hadha zaman, mutum ya rinka tunanin cewa hukunci da shari'an Allah bai dace da wannan zamanin ba, ko kuma zai hukunci da abin da ba Allah ya sauka ba ne dan ya yarda da kafirai da munafikai. Malam ya ce fa hadha kufrun akbar, wannan kafirci ne babba kenan wanda yake fitar da mutum daga cikin musulunci. Saboda haka kar ka yadda kai rukuni zuwa ga azzalimai. In kai rukuni zuwa ga azzalimai dan ka yadda da su, ka saba ma Allah madaukakin sarki, to shikenan daga nan mutum ya asaran duniyan shi kuma da lahiran shi. Allah ya tsare mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ga wata malam, ka yi magana akan mutane huɗu.
Na'am. Na'am.
Mutum na farko shi ne wanda ya yadda zuciyar shi ta amince cewa hukuncin zamani shi ne hukuncin Allah.
Daidai. Eh.
Ya yarda da wannan.
Ya yarda da wannan.
Wannan shi ya yi kafirci.
Ya yi kafirci babba. Ya fita musulunci.
Ya fita musulunci.
Haka malamai suka ce.
Wanda kuma ya yarda da cewa hukuncin Allah shi ne gaba. Ya yarda zuciyar shi ta tafi hukuncin Allah shi ne gaba, amma ba zai yi ba. Wannan kuma ya yi ƙaramin kafirci.
Eh, mai sabo kenan.
Wanda yake mai sabo. Sai malam ya magana na uku da cewa ɗan tunanin.
Shi na ukun shine wanda ya yarda cewa hukuncin Allah shine daidai, amma ya shiga ya fita, ya nema hukuncin, ya shiga ya bi ya bi ya bi ya bi, a ƙarke da ya zo ya hukuncin ya yi ijtihadi, sai ya zan bai dace da abin da Allah da manzon Allah suka hukunta ba, sai ya hukunci akasin haka. To wannan shi bai da laifi.
Yau kaga to kuma akwai na huɗu, malam.
Na'am.
Shi ne nake son yi tambaya a kai. Irin ƙarnin da muke ciki a yanzu. Kaman ɗauki masu shari'a da suke shari'a da ba shari'a abin da Allah ya saukar da shi.
Na'am.
Su kuma menene hukuncinsa?
Yawwa, mun magana akan masu shari'ar mu yau, musulmai da kuma lauyoyi. An gane, a looking at the Nigerian context, yadda Najeriya take, wa'incan ana magana akan waɗanda suke da dama su yi suka akasta. Na fata mun gane. Da su ake
A wannan karatun.
Wannan karatun, alƙali mai yanke hukunci wanda yake da daman yi hukunci da shari'an Allah, amma ya zo yana jin cewa shari'an Allah ba shine hukuncin da ya dace ba, wannan na zamanin na wasu mutane shine mafi daidai, to yayi wannan hukunci da wannan tunanin, haka hukuncin shi kenan, sai wa'innan, sai wa'innan. Amma a Najeriyance tsarin da ake bi, Tsari ne na secularism. Secularism tsari ne wanda ba ruwanta da addini. Mun san addini guda ɗaya ne, musulunci, ko? To suna karowa har da kiristanci. Mu a gurin mu kiristanci ba addini ba ne. Inna dina inda lahil islam, shirita ne. Dan billahi alazim, duk kiristan da yake karanta Bible ba inda za ta kai shi sai musulunci, in dai karatun gaskiya yake. Duk kiristan da ya karanta Bible har na yanzu da aka tattara ta, in dai ya mata karatu na gaskiya, wallahi musulunci za ta kai shi. Duk Bayahudin da yake karanta a Taura, in ya mata karatun gaskiya, wallahi musulunci za ta kai shi. Saboda haka babu wani addini, hakikanin addini sai musulunci. Duk abin da ba musulunci ba shirita ne. To amma Najeriya take cewa tsari ne wanda ba ruwanta da musulunci. To alƙalanmu suna ƙarƙashin me? Doka ne na constitution. Saboda haka duk alƙalanmu yau da suke aiki a kotuna musulmai, da lauyoyinmu da suke aiki a kotuna, to ya kamata su san wannan matsalar. Shi alƙalin da ya zauna a yau da wancan tunanin a matsayin shi na musulmi, an gane, yana tunanin cewa wannan hukuncin shine daidai, shine mafi dacewa, ya fi hukunci da shari'a. In ya yanke hukunci da wannan tunanin, ya zama arne shi ma. An gane? Amma idan ya zauna a kota matsayin shi na alƙali, yana tunanin cewa hukunci da shari'a asali shine daidai. Amma Najeriya muke, ba mu da wannan daman. Constitution shi ake yanke hukunci da ita. Saboda haka zai yanke hukunci da constitution ne akan tilas, saboda bai yadda zai yi canza, bai da laifin komai. Shi bai da laifin komai. An gane? Bai da laifi. Saboda me? Saboda lalura ne. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Kamar yadda ake demokaradiyya, ai kaga ta saba musulunci. Demokaradiyya asalinta ta karo take da musulunci, amma ba gashi ana yi ba. A babu me? A babu lalura. Za a ce dai 'yan siyasan mu kafirai ne? Ba kafirai ba ne. An gane? Wanda ya shiga fatin can da wanda ya shiga fatin can, duk musulmai musulmai ne. Saboda sai dai tsarin ba musulunci ba ne. To amma babu yadda za a bar tsarin, za a bar tsarin ne duka musulmai su ce ba ruwansu da siyasa? Za a samu matsala. Yanzu musulmai kakaf za su ce ba ruwansu da karatun likitan lauya, su zama alƙalai a Najeriya, saboda ba shari'an Allah za a yi ba. Matsalar kuma sai tafi na yanzu. Musulmai za su samu matsala. Saboda haka za su shi karatun lauya, su zama alƙalai a babin lalura, su yi hukunci da constitution, su ja sashi na 5 ƙaramin sashi na 50 kaza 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 ya ce kaza, su yi hukunci, za su tashi lafiya lau, ba su da laifin komai, saboda suna yi ne a bisa lalura. Haka lauyan da zai tashi ya ce "Objection, my lord," shi ma ya fara quoting references, ya ba da misali da shari'an da aka yi a shekara kaza tsakanin Mr. Angulu da Mr. Okonkwo, duk ya gama ya kare abin da yake so yi. Ba aya, ba hadisi, ba maganan Muwatta, ba Imamu Malik, ba maganan Imamu Al-Ajurri, ba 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 ba, duk wa'innan. To shi ma bai da laifin komai. Saboda haka yanzu tabbas wajibi ne a samu alƙalai a cikin musulmai, a samu lauyoyi a cikin musulmai, dole. Amma ya kamata ya zama suna da wannan background din, suna da wannan masaniyar akan cewa za su yi karatu ne a babin lalura, za su zauna ne, suna zauna ne a babin lalura, saboda babu yadda za a ce musulunci ba ta da wakilci a wurin. Ka gane Hausan? Ka gamsu? Saboda haka mu shiga mu yi karatun lauya, mu shiga mu yi karatun alƙalanci. Abinda duk za mu iya shi za mu yi. Abinda ya fi ƙarfin mu, la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Allah ba zai kama mu laifin abin da ba za mu iya ba. Shikenan kawai.
Kira sallah sai.
Allah ya sa mu dace.